Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a yau Asabar, wanda ya daidai da 28 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 30 ga watan 11, shekara ta 2024 miladiya. Zama da muka saba yi a ƙarshen wata na karatu a cikin aƙidar musulunci, aƙidar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu kuma a wannan zaman za mu karatu ne a cikin littafin Sharhus Sunna na Imamul Barbahari, Allah yi masa rahama. A za kamar yadda muka saba a al'adar zaman, muna farawa ne da gajeriyar tarjama akan malamin da za mu karanta littafinsa. Imamul Barbahari, malamai suka ce huwa Shekul Hanabila, malami ne yana cikin manya-manyan malamai na mazhabi na Hanabila. Alƙudwatul Imam, jagora ne, alhafizul mutqin, duk wannan taken sun masa, athiqatul faqih. Abu Muhammad shine alkunyarsa, Abu Muhammad. Sunansa kuma shine Alhassan bin Ali bin Khalaf Albarbahari. Albarbahari, wannan Albarbahari ɗin nisba ce ga a ya sunansa, wani magani ne da ake siyo shi a ƙasar Indiya, da ake siyo shi a ƙasar Indiya, ana ce mar wato ainihin Albarbahar. Wanda yake harkar wannan maganin kuma sai ake ce da shi Albarbahari. Allah ya sa ana gane. To wannan ana cewa ɗaya daga cikin mahaifansa ne yake wannan harkar, sai ake ce da shi Barbahari, shi mahaifin Alhassan bin Ali bin Khalaf. To sai ya zama na wannan ta bi shi, ai kamar Ibnu Hazmin, ai sunan ɗaya ne daga cikin iyayensa, sunan kakansa ne. To sai ya zamana ma shi kai tsaye ana gaya mar Ibnu Hazmin ɗin. Allah ya sa ana gane. Wannan kuma yana da yawa a cikin wato ainihin a magabata. Imamul Barbahari, wanda shine Abu Muhammad Al-Hassan bin Ali, ya taso ne a gida na ilimi, ya taso ne a gida na ilimi a kuma gari da wato ainihin harkar ilimi take birge su. Sannan ya yi karatu a hannun wato ainihin almajiran Imamu Ahmad, kamar irin su Ahmad bin Muhammad Abubakar Almarwazi. Abubakar Almarwazi, malamai suka ce sahibul Imami Ahmad wa ahadu nujaba'i talamidihi, ya ɗalibi ne babba na Imamu Ahmad. To yana cikin malaman Imamul Barbahari shi Abubakar Almarwazi, wanda muka ce suna Abubakar Almarwazi Ahmad bin Muhammad Abubakar Almarwazi, malamin shi Imamul Barbahari ne kenan, a shi Alhassan bin Ali bin Khalaf. Haka kuma ya kasance tare da Sahal bin Abdullahi At-Tustari, ya ma yi ruwaya a gare shi, ya yi ruwaya daga gare shi, ya rawaito inna khalqad duniya ila akhirihi daga wato ainihin wannan malami ɗin.
Imamul Barbahari, malamai suka ce kanal Imamul Barbahari qawwalan bil haqqi, akwai faɗar gaskiya. Idan ka ji tsoron Allah a zamanin nan da muke rayuwa, in ka karanta tarjamar Imamul Barbahari sosai, in kana so ka kwatanta shi da malamai, za a ga lallai Dr. Idris Abdulaziz yana ɗaukan hanya irin ta Imamul Barbahari. Ƙawwalan bil haqqi ne, mai yawan faɗan gaskiya ne akan duk wanda gaskiyar ta zo. La ya khafu laumata la'im, baya tsoron zargin mai zargi. Za kuma mu ji a cikin wannan littafi ɗin, da'iyatan ilal athar, mai kira ne kuma zuwa ga hadisi. Duk zamanin da wani malami kaga ya tsaye akan kira zuwa ga hadisi, zuwa ga sunnar Manzon Allah, kuma za ka ga ƙawwalan ne bil haƙƙi, mai yawan faɗan gaskiya ne, kuma zai yi rigima da kowa, zai yi rigima da masu mulki, zai yi rigima da ‘'yan uwansa malamai, zai yi rigima da mutan gari. Kaga malamai suka ce la ya khafu fillahi laumata la'im, haka ya rayu, kuma haka kai ma ake so ka rayu ɗalibin ilimi. Fasda lima tu'mar, ba ruwanka kawai menene Allah da manzansa suka zo ma da shi. Wa kana shadidal inkari ala ahlil bid'i wal ahwa, mai yawan inkari ne wa 'yan bid'a da kuma masu son zuciya. Malam Yunusa, a littafin wannan da ke hannunmu, ina jin ba ma ina jin ba, shafi na 300 ne da uku, shafi na 303 a mujalladi na biyu, shafi na 303 a mujalladi na biyu. Amma yanzu kaga ba mu fara karatun ba, muna tarjamar malamin. Malamai suka ce shadidul mubayanati lahum bil yadi wal lisan, sahibu sitin inda sultani, kuma ya samu sa'a sarkin lokacin yana da matsayi a gunsa, yana girmama shi. Malaman tarihi sun ringa ambatar abubuwa da suke nuna girman Imamul Barbahari a wajen shugabannin lokacin da kuma mutanen lokacin. Idan kira mutane zuwa ga ai wani aikin Allah, nan da nan za ka ga suna mubadara zuwa ga su wannan aiki ɗin. Wannan yana nuna girman malami a wato ainihin idon mutane. Dole kai maganar matsayin Imamul Barbahari dangane da ahlul bida'i wal hawa wal ahwa idan kana maganar Imamul Barbahari, dan da abin da ma aka san Imamul Barbahari kenan, hujumi ga 'yan bid'a da kuma maƙiya Allah. Ina jin an gane. Shi yasa malamai suka ce kai ka ce ma mafi girman sifar da Imamul Barbahari ya shahara da ita shine tsananta inkarinsa da tsanantawarsa ga 'yan bid'a. Saboda me to hakan ta kasance? Malamai suka ce laqad kana asaruhu asran tamuju fihi al-ahwa. Yace ya rayu ne a lokacin da suka ce ya rayu ne a lokacin da bid'a da son zuciya take cin karanta ba babbaka, wad-dalalati wa tadhhabu bin nasi mazahiba shatta, ga bid'a ga ɓata ga mazhabobi, kowa ya ja gefe an kyakkece abin da ake kenan. Wannan ya sa shi ya gwagwarmaya da 'yan bid'a, don ya zama yana cikin wanda suke riƙe Da tutar sunna, suke riƙe da diga da suke rushe biɗa da ita. Ana ganewa? Lokacin da Abul Hasanul Ash'ari ya shiga Baghdad, dan shi Imamul Barbahari ya rayu ne a Baghdad, sai ya zo wajen Imamul Barbahari sai yake cewa radatta alal jana'ibi wa ala Abi Hashim wa naqadta alaihim. Ice kawawa na raddi, kawawa na raddi. Mutumin mu da nake muku misali, shi ma yanzu ba abin da ake sukarsa ba kenan, yawawa na raddi, yawawa na raddi. Amma kar mu yadda son zuciya ya ringa tafiya da mu. Idan duk duniya babu wanda baka yi wa raddi ba, wannan baya zama abin suka a gare ka. Kuma an zo abin da za a kalla shi ne raddin da kai akan daidai ne ko akan son zuciya. Da za a tarar duk duniya babu wanda baka yi wa raddi ba, kuma aka bi aka ga raddin akan daidai ne, to abin a yaba ma ne kai. Amma yanzu kaga ba haka ake yi ba. Kawai sai dai a soke kawai saboda yawan raddin, saboda yawan inkarin, ba tare da duba da wai inkarin da kake akan daidai ne ko ba akan daidai ba ne. Kaga kenan wannan zai bayi zuwa ga cewa ma a daina umarni da kyakkyawa, a daina hani daga mummuna, dan duk wanda zai yi aiki da ayoyi da hadisai da suke umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna, dole ka gan shi yana yawan wa mutane inkari, saboda mutane suna barna da yawa. Shi yasa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai baya ganin barna ya shiru. Ba shi yasa a cikin sunna sama ake da taqririya ba? In ya gani yayi shiru, alama ce na daidai ne. Wannan ya nuna in dai ya ga ba daidai ba kenan me ba zai yi shiru ba. To yanzu sai a zo a ce Annabi ya fiye raddi, ya wani raddi, ya wani raddi. Sannan sai ka ji ana cewa wai in an zo raddin a daina zafafawa, ya za a yi ba za ka buga mutum waya ta ƙasa ka yi man bayani ba. Wannan yana nuna ma jahilci da son zuciya. Nawa nawa ne a majalisin Annabi mutum zai yi abu ga a shiga annabin, amma sai Annabi ya hau mumbari kawai ya kama huɗuba ya ragargaje shi. Me yasa shi bai ja shi sun ɓuya a ɗaki ya ce ma to ka daina kaza, ka daina kaza? Ai ɓarna kala kala ce. Ɓarnar da kai ta daga ni sai kai, in na ganka daga ni sai kai, sai in ma nasiha. Ɓarnar da kai a gaban mutane, mutane sun san na san kayi ɓarnar, kuma na je na ja ka loko na ma nasiha, sun ga san na ma nasiha ne a wajen sun me na goyi baya. To yanzu muna rayuwa ne ta social media. Ka zo social media ka kwatsa ɓarna ta shiga duniya. Shikenan ga ɓarnar ka san tana yawo a duniya ana aiki da ita. Ni kuma sai yanzu ta ƙarƙashin ƙasa sai in ce ma abin da kai ba daidai ba ne, sai ka ce eh na fahimta ba daidai ba ne, shikenan zance ya wuce, ga ɓarna can ana cin tana ta cin kasuwa. Bayan in na ma nasihan nan ba zuwa za ka yi kuma ka ƙara sa kyamara ka ce maganar da ne kaza lokaci kaza ɓarna ne na janye ba. Kaga wannan ina mana bayani ne saboda muna rayuwa a lokaci na son zuciya, wanda suke wato ainihin tsaye akan addinin Allah na gaske suna shan wahala. To kaga haka aka zo aka same shi shi ma aka ce kawawa na raddi, kawawa na raddi, kawawa na raddi, ka yi warware abubuwa nasu da yawa. Kai aka ce ba ma su kaɗai ba, wa alal Yahudi wan nasara wal majus. Shi fa ko shi ma mutumin naku ba ku jiyo shi yana wani wai fastan arewa raddi ba. Wal majus wa qultu lahum wa qulta lahum wa qalu, ka gaya musu sun faɗa, kun yi ce ne na ce da su. Ka yawaita magana a irin wa'annan abubuwan, kana yawan magana. Lokacin da duk ya gama wannan maganar tasa, sai Imamul Barbahari ice ma adri mimma qulta qalilan wala kathiran wala na'rifu illa ma qalahu Abu Abdullahi Ahmad bin Hanbal.
Fa kharaja al-Ash'ari min indihi wa sannafa kitab al-Ibana. Da ya man raddi, da ya fita daga gurinsa, shine ya rubuta littafin al-Ibana. Al-Ibana kuma shine littafin da ya bayyana tuban Abul Hasan al-Ash'ari daga biɗa. Ka iya cewa waye silar me Imamul Barbahari? Ana tare da ni? A Ibnu Batta ina cewa wasu daga cikin masoyan Imamul Barbahari, wani daga cikin masoyan Imamul Barbahari wanda yana zuwa karatun Imamul Barbahari kuma ba ɗalibin ilimi ba ne, yana cikin awam 'yan jin ilimi. Sai ya zo wucewa a buge ta wajen wani ɗan bida'a. Sai ɗan bida'in ya ce masa, ha'ula'il hambaliya, wai wa'annan ne 'yan Hanabila, so yake ce wa'annan ne ɗaliban wai Barbahari, wai wa'annan 'yan iskan, haka yake so ya ce. Sai shi wannan bugaggen sai ya dawo ice wannan ɗan bida'a, to bari in gaya ma, Hanabilan da kake faɗa kaso uku ne, simfun zuhadun, akwai 'yan zuhudu a cikinsu, yasumuna wa yusalluna, ku da cikin dare suna sallah, da rana suna azumi. Wa sinfun yaktubuna wa yatafaqahuna, akwai kuma kasan da su kuma malamai ne, karatu suka sa a gaba. Wa sinfun a yasfa'una kulla mukhalifin mithluka wa safa'ahu wa auja'ahu. Ice akwai kuma 'yan iska irinka, imam make shi ya wuce. Imam al-Barbahari yana da maganganu da yawa na yaƙar 'yan bida'a. Daga cikin maganganun Imam al-Barbahari ina cewa mithlu ashabil bida'i mithlul aqaribi, ice misalin 'yan bida'a kamar kunami ne da suka zo suka samu cikin wani yashi ƙasa, suka cusa jikinsu a ciki, sai suka ɗan fito da ƙarinsu, suna fakonka duk inda suka samu dama sai su harbe ka. To haka 'yan bida'a suke. To menene tunaninka dangane da masu cewa a haɗa kai da 'yan bida'a? Me kake tunani? Imamul Barbahari yana da ɗalibai kamar yadda kowane malami yake da wato ainihin ɗalibai. Haka Imamul Barbahari ya yi rubuce-rubuce kamar yadda kowane malami yake rubuce-rubuce. Amma malamai suka ce littafinsa da aka iya tararwa kam shine wannan littafin na gabanmu. Shine wannan littafin na me? Na gabanmu. Imamul Barbahari Allah ya jarrabe shi irin jarrabawar da yake wa malamai irinsa wanda suke faɗa da 'yan bid'a. An sha ɗaure Imamul Barbahari saboda dama su 'yan bid'a suna da wani abu, idan kai rigima da su suka rasa yanda za su yi da kai, to sai su haɗa kai da shugabanni, sai su haɗa ka faɗa da su.
In suka haɗa ka faɗa da su, sai shugabanni su yi musu aikin da su ba za su iya ba a kanka. Wannan in kana karanta tarihin magabata za ga haka suka yi ta rayuwa. Imamu Ibn Hazmin haka aka yi masa, aka dinga kama shi ana ɗaurewa, saboda mazhabar Malikiya ta yi amfani da kujeran mulki ne, ta yi amfani da takobi wajen samun gindin zama a Andalus. Political abu aka yi amfani da shi ta samu gindin zama. Kamar yadda a Kano ai ɗariƙar Tijjaniya ta samu gindin zama ne ta hanyar amfani da sarakuna. To shi kuma Ibn Hazmin da Maliki ne, ya daina ya koma Shafi'iyya, ya daina ya koma Zahiri. To wannan hujumin da yake musu da suka rasa yanda za su yi da shi, sai suka haɗa kai da shugabanni. Har Abul Walidul Baji ya yi sanadin a ƙonawa Ibn Hazmin library. In dai malami kamar Abul Walid Albaji saboda mazhabanci zai yi sanadin da za a ƙona library Ibn Hazmin, to me tunaninka dangane kuma da wawayen 'yan mazhaba? Haka ya rayu da su. Wannan bai isa ba ma sai da aka kore shi daga gari, ya yi hijira daga garin da aka haife shi, banda ɗauri da ya dinga sha. To haka aka ringa musu. Muna sane da abin da aka yi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal. Aka ɗaure shi, aka zane shi lokacin Ma'amun. Muna sane da abin da ya gamu da su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Allah ya sa ana gane. To haka hanyar take. Shi ma Imamul Barbahari ya gamu da wato ainihin irin wannan jarrabawa. A wannan kenan a taƙaice dangane da Imamul Barbahari. Littafin hannunmu na Sharhus Sunna, wasu sun yi ƙoƙarin cewa ba littafinsa ba ne ba, amma wannan magana ce wadda ba ta da tushe. Allah ya sa an gane, ballantana makama. Littafi dai littafin Imamul Barbahari ne. Ana tare da ni? Yawwa. A malamai suke cewa Imamul Barbahari shi ya rubuta wannan littafi, shi kuma wanda yake nasabta littafin gare shi suka ce kazzabun ne. Akwai daga cikin malamai ma da ice wato ainihin ana ce da shi Khalil, wanda yake cewa littafin nasa ne. Malamai sun yi bayanin cewa wannan ai maƙaryaci ne, bayan da za a yi magana a saurare shi, kuma dalilai daga littafin suna nuna ba littafinsa ba ne ba. Allah ya sa ana tare da ni. Imam Zahabi ya ce Gulamu Khalil ma'arufin bi wad'il hadisi, yana ƙirƙirar hadisin ƙarya ya faɗa. Kaga dan ya zo wanda yawa annabi ƙarya, dan ya yi ƙaryar littafi ya ce nasa ne, ba abun mamaki ba ne ba. Ana ce da shi Gulamu Khalil, shi wanda yake cewa littafinsa ne Gulamu Khalil. Malamai dai sun ce wato ainihin mutum ne maƙaryaci, ba za a saurare shi ba dangane da magana da yake yi na cewa wato ainihin wannan littafin littafinsa ne. Wannan kam ba haka ba ne ba. Ana tare da ni? Mu shiga cikin littafin kai tsaye.